Illar da ke cikin kwanciya da undies. Undies yani abubuwan ƙananan kaya na ciki, illar da kuma da ke ciki, kamar mace da namiji. Mata suna kwana da, akwai har yanzu mata masu kwana da panties a jikinsu, akwai maza har yanzu masu kwana da boxers, boxers ɗin ma matsatsu, ko kuma ba su san bambancin curtains wear ba da kuma leather wear ba. Akwai curtains wanda dama dama curtains idan ka sa shi ko kuma kika sa shi ya kwanta da ɗan sauƙi sauƙi akan waɗanda ba curtains ba. So abin da yake matsalan da ke kawo haifarwa idan ka kwanta ko kika kwanta da undies a tare da ke, a namiji kuma abin da yake haifarwa shine, na farko akwai blood vessels ɗinka wanda idan zuciyanka yana buga, yana functioning, yana tura jini zuwa sauran gaɓoɓin jikinka, har da wancan al'auranka yake tura muwa. So idan aka sa matsatsen abu a blood vessels ɗinka, ba sa flowing yadda ya kamata, wurin nan ba sa functioning yadda ya kamata. So hakan yana kawo maka matsala wurin erection ko kuma wurin tashi na al'auranka ko kuma wani abu makamancin haka. So abu na gaba kuma a mata abin da ke kawowa shi, ita kuma mace idan kika kwanta haka babu undies, yana taimaka ma bushewan gurin nan, saboda wet ɗin gurin, zufan da gurin nan zai dinga kawowa, to yana kawo miki matsala. Amma idan kika kwanta haka, iskan da gurin zai sha, temperature ɗin gurin zai ɗan rage zafi, saboda akwai acid a jikin al'auran mace. Wannan ruwan akwai ɓangaren mata, ruwan da ke fitowa a gaban mu, it's acidic. So wannan acid ɗin yana iya haifar mu da ya zama cewa in ya zama microorganisms sun shiga cikin shi, due to wannan wandon da kika sa kika kwanta wanda ba cotton bane ba, zufa yana absorbing zufa. So wannan zufan zai iya kamu da microorganism kuma har ya iya ja miki, zai iya kawo miki matsala, ya ja miki matsalar yeast infection da sauran su, due to wannan zufan da zai dinga kawowa. Kuma blood vessels ɗinki ba zai dinga flowing yanda ya kamata ba, ke ma za ki samu matsaloli da sauransu. So abu na gaba shine wannan acid ɗin da yake a gaban mace, idan kina yawan kunshe shi cikin wando, baya samun iska wani ɓangaren da sauransu, zai iya wannan acid ɗin zai iya zama na cewa ke a matsayin ki na matan aure zai iya dinga kashe sperm na maza. Lokacin da mai gida ya zo kuka sadu da shi, a maimakon sperm ɗin shi ya je ya generating har ya samu a samu ƙaruwa, to zai wannan acid ɗin zai dinga kashe shi. Saboda me? Ya zama too acidic. Kina kunshe shi ya zama too acidic, so zai dinga kashe sperm na namiji idan yana shiga. Wannan zai iya haifar miki da matsalar rashin haihuwa da sauransu, ga masu son haihuwa kenan da masu aure kenan wannan ɓangaren. Na gaba kuma yana hana bushewar gaba. Yes, yana hana bushewar gaba kuma yana kare ki daga irritation. Irritation shine kamar a zo a samu bruises, yani ko ƙuraje ko ƙaiƙayin gaba ko wani abu. Rashin wannan sawan yana kare ki daga samun wayannan abubuwan, su yeast infection ɗin da ake samu, zama acid ɗinki ya zama cewa yayi yawa a jikinki, duk yana kawo miki sauƙin wayannan rashin kwanciya da abin nan. Samun bacci, ingantaccen bacci ma yana kawo miki samun bacci. Rashin amsa wando matsatsi ko kuma pants, za ki samu bacci ingantacce saboda blood vessels ɗinki yana yawo, yana flowing yadda ya kamata. Haka kai ma namiji, idan baka sa tight ba wanda ya matse ka, boxers wanda ya matse ka, yani yana kawo maka samun bacci da kuma relief na blood vessels ɗinka da sauransu. So an kuma a cire wannan mentality da a ce wai in ka kwanta babu kaya a jikinka wai aljanu suna zuwa za su shige ka ko kuma wani abu makamancin haka. Idan aka yi addu'a, babu abin da Allah baya karewa. Kafin kai bacci kayi addu'a, kin yi addu'a, wallahi Allah sai ya kare ki. Ba wani aljani ko wani mugun abu da zai iya cutar da ke duk.